Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin, nabina Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa ba'd. Yan uwa masu girma a ko ina masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Laifin daɗi karewa. Wannan wata tun muna cewa ɗaya, biyu, uku, huɗu, har mun zo ƙarshen sa. Allah ta'ala ya sa mun dace da Lailatul Qadri. Allah ya karɓa mana ayyukanmu, Allah ya gafarta mana. A yau za mu yi bayani ne akan abubuwa guda biyu masu muhimmanci ƙwarai wanda suke da alaka da wannan wata na Ramadan. Abu na farko, zakatul fitr, wadda muke cewa zakan fidda kai. Zakan fidda kai sunna ce mu'akkada daga Rasulullahi sallam, wanda Annabi sallam ya kwadaita da sahabbai cewa su ba da zakatul fitr gabanin su je sallan idi. Duk wanda ke so ya samu cikakken ladan azuminsa kuma a wanke masa dauɗa wadda ke cikin azuminsa, to ya fidda zakatul fitri. Wannan zaka ba kamar zakka ce ta masu kuɗi ba. Duk wanda ke da abin da zai ci a gidansa ranar sallah kuma yana da raran abincin, to ya zama wajibi a kansa ya ba da zakatul fitr. Wanda aka wa sauƙi kawai shi ne wanda ran sallah ma baya da abin da zai ci, to me zai bayar? Babu. To shi ma wanda baya da, idan wane ya bashi, wane ma ya bashi, wancan ma ta bashi, ya tara da yawa, ya zanto abin da aka bashi ya kai abin da zai ce saura, to shi ma dole ya fitar. Shi sa ba a so a samu gidan musulmi da yunwa a ranar sallah. Kuma shi zakatul fitr ba a ba ma kafiri, ba a ba ma buɗe ko ba nasari, musulmi kaɗai ake bawa. Amma sauran kyautayi, hatta zakka na rukunin musulunci ana iya ba mu'allafati qulubihim, amma banda zakatul fitri. Domin hikiman zakatul fitri shine a wadatar da mabukata a ranar sallah su samu abin da za su ci. Yan uwana musulmai, musamman masu kuɗi, ku dage a washe garin sallah ku taimaka ma mabukata. Bayan zakatul fitr ku ƙara musu da wasu abubuwa wanda zai faranta musu rai. Ana ba da zakatul fitr ne daga abincin da ake ci na wannan garin. Manzo Allah sallallahu ya ce a ba da zakatul fitr daga sha'ir da tamr, su abincinsu kenan a lokacin. Amma mu yanzu ana iya ba da shinkafa, ana iya ba da wato gero, ana iya ba da masara, ana iya ba da dawa. Abin da dai ake ci a waje ana iya ba da shi a zakatul fitr. Hatsi babu laifi bayan ka fitar, kowa za a fitar mashi a gidan, hatta jariri wanda ke ciki bai fito ba ana fitar mashi zakatul fitr. Ana cika hannun mutum mai matsakaicin tsawo, ba mai tsawo sosai ba, ba kuma gajere ba, ya cika hannunsa sau huɗu a zuba. Amma alhamdulillah yanzu akwai ma'auni wadda ake saidawa a kasuwa, a masallatai ana samun su, sai mutum ya je karɓi aro, sai ya ɗiba wa kansa, ɗiba iyalansa, 'ya'yansa, waɗanda suke ci a ƙarƙashinsa duka sai ya fitar musu. Hatta direban ka kana iya fitar mashi, sai a kai ga abawa mabukaci. Ana bayarwa ne a daren sallah. Daren sallah shine kamar gobe za a yi sallah, yau da dare shine daren sallah. An fi so a bayar a daren sallah saboda wanda aka bawa ya nutsu cewa yana da abin da zai ci gobe sallah. Ana kuma bayarwa washe garin sallah. Washe garin sallah, ranar da a je sallah din, domin a ranar ana so musulmi kar ya yi azumi kafin ya je idi, ya ci abinci, ka ɗan sha shayi, ka samu wani gasasshen nama ko wani toyayye haka misali, wani ɗan farfesu mai kyau, wani abu dai na abin nan ka ɗan taɓa, domin a ranar an karya azumi, ba maganin azumi. Abu mai ɗan daɗi daɗi, su salad, su waye, duk an yadda ka samu go abin nan dabino ka ci, ka sha shayi mai kauri, sa'an nan ka tafi idi. Kar ka ja abinci da yawa, ka je kana gyangyaɗi ana huɗuwa baka jin abin da ake faɗi. Duk wannan yana tafarkin sunna na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na a ba da zakatul fitr kafin a tafi. Duk wanda bai bayar ba sanda aka dawo, to ba zakatul fitr ba, ya dai sadaka kawai. Allah ya tsare mu. Sai kuma bayani akan idi a gurguje shi ma. A ranar idi ana so ka kwana kana kabbarori, kabbara, wal tukabbirullah ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Da zaran an ce an ga watan Shawwal, to tun a daren ake so a ci gaba da kabarbari har gari ya waye. Ba kar a yi bacci ba, a yi biyu, a yi uku, in an tashi a sake yi. Da safe kuma a yi wanka, a sa tufa sabo ko tsoho wadda aka wanke aka goge, Ana murna, a kwashi girki, sannan a kama hanyar idi. Idan an je idi ba a nafila, mutum zai zauna yana jiran liman ya zo. Idan liman ya zo, liman zai yi sallah raka'a biyu, sa'an nan kuma zai tsaya ya huɗuba, a saurari abin da zai faɗi. To idan an bar wajen kuma, sai kuma a kama hanyar gida. In akwai hali a canza hanya, kar a biyo hanyar da aka biyo, a biyo wata hanya ta komawa, shi ake so. Kar a hana mata iyayenmu zuwa idi. Shari'a ta yarda hatta mata masu haila wanda ba za su sallah ba, an yarda su yi kunzugu su ma su je, kar su yi sallah, su saurari huɗuban liman, domin kowa ranar ranar murna ne. Sa'an nan a yi ta taya juna murna, ana cewa taqabbalallahu minna wa minkum. Wannan duka yana cikin abin da ake so. A yawaita kyautayi tsakanin juna, a daɗaɗa abinci a ranan, duk yana cikin abin da ake so ranar idi. A yi ziyartar yan uwa a ranar idi, ba a je a matsa mutane ba. Ka je ziyara ka yi awa 5, awa 3 ka matsa mutane. Ka ɗan je minti 10, minti 15, a ɗan abinci an kawo, ka ɗan kwasi girkin ka tashi kai gaba. A dafa abinci mai kyau a ranar, makwabta duk a basu, a taya juna farin ciki. A abin nan yara a ɗauke su a kai su waje wato na farin ciki na murna. Amma kar a je ana fasadi, kar a je ana rawe-rawe, ana kiɗe-kiɗe a ranar. An ƙara Ramadana, an soma saɓon Allah Tabaraka wa ta'ala. Kar a faɗa zinace-zinace ga matasa da shaye-shaye, duka haramun ne a ranar sallah da ma ba ranar sallah ba. Rana ce mai albarka, rana ce da ake so musulmai su cika da farin ciki. Idan ka sadu da 'yan uwanka na cewa taqabbalallahu minna wa minkum, Allah ka ansan mana wannan ibada da muka yi, Allah ka ansan mana wannan ibada da muka yi. Rana ce wadda Allah ta'ala yake so a cika da farin ciki, a cika da godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ba da ikon aka zo ƙarshen wannan azumi. Wal tukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Ana kabbara a tafiya idin, ana ce Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. A wannan gaba za mu dakata insha Allah. Muna taya juna murna, muna addu'a Allah ta'ala ya maimaita mana, Allah ya karɓi ayyukanmu, Allah ta'ala ya sa mu cikin aljanna ba dan ayyukanmu ba. Allah ya mana rahama, ya gafarta ma iyayenmu da yan uwanmu da suka riga mu, mu da muke raye Allah ta'ala ya sa mu cika da kyau da imani. Sai mun sake saduwa in Allah ya kaddara. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.